Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa na wannan rana, wanda muke tattaunawa kan batutuwa na siyasa, inda kuma mukan karɓi ra'ayoyinku da kuma sojojin baka da kan shigowa domin yin tsokaci ga wakilai da suke wakiltar al'umma. Sunana Aminu Abdullahi Ibrahim, a tare da ni akwai abokin aiki.
To masu sauraro, sunana Ahmad Hamisu Gwale.
Kuka ji tare da Ahmad Hamisu Gwale za mu gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Za ka iya cewa lamarin siyasa fa na ci gaba da ɗaukar ɗumi a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A wannan makon da muke shirin bankwana da shi, muka ga batun yadda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙudurin gyaran doka da ya ba da damar aka rushe masarautun jihar Kano guda biyar, har kuma ta kai ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar mulkinsa.
Ka san wannan maudu'i ko kuma wannan batu ya ɗauki hankalin al'umma ƙwarai da gaske, musamman ma da wasu suke kallon a ƙasa da kwanaki 2 aka gabatar da wannan ƙudiri ya wuce karatu na ɗaya, karatu na biyu, har majalisar dokokin jihar Kano ta amince da wannan karatu, wanda da ƙarshe gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu dangane da wannan batu. Kusan irin abin da ya faru kenan lokacin da wasu suke kallon an yi dokar da ta ƙirƙiri masarautun jihar Kano guda biyar a wancan lokaci, ma'ana a shekarar 2015, da wasu suke kallon idan aka ce gwamnati tana da ra'ayi ko kuma tana da buƙata akan wani abu, zaka ga, Aminu, ba fiye ɗaukar lokaci wajen kai ƙuduri da kuma sanya hannu dangane da duk wata buƙata da gwamnati take da ra'ayi ko kuma take da goyon baya. Hakan ya sanya kusan wannan maudu'i ko kuma wannan batu ya ɗauki hankalin al'umma ƙwarai da gaske, musamman ma yadda a yanzu jihar Kano babu abin da ake tattaunawa face batun sake dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano.
Banda wannan batu, akwai abubuwa da dama da suka faru a zauren majalisar dokokin jihar Kano lokacin da ake yi wa wannan doka karatu na biyu har zuwa lokacin da aka amince da ita dokar. A daidai wannan lokaci akwai ɗan majalisa mai wakiltar Kabo, Ayuba Labaran, wanda ɗan jam'iyyar APC ne ya tashi yake kalubalantar tsarin da aka bi yayin da ake shirin za a rushe masarautun a majalisar dokokin jihar Kano. Sai dai kuma bai samu cikakkiyar dama ba da sakamakon dakatar da shi da kakakin majalisa ya dinga yi. Hakan ya sa ya jagoranci 'yan majalisa da ke ƙarƙashin jam'iyyar APC suka fice daga zauren majalisar dokoki ta jihar Kano, inda kuma a wannan rana bayan da majalisa ta amince da rushe masarautun, sai kuma suka yi watsi da wannan buƙata. Irin wannan abin da shine abin da ya faru a shekara ta 2019 lokacin da aka cire Sarki Muhammadu Sanusi. Gashi kuma za a iya cewa tarihi ne ya sake maimaita kansa. Ahmad, ina ga ya kamata mu je ga kalaman gwamnan jihar Kano, wato Excellency Abba Kabir Yusuf, wanda ya yi lokacin da ake wato miƙa wa shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu takardar dawowa da ke tabbatar da cewa ya dawo a matsayin sarkin Kano.
Kusan Aminu, kafin mu je ga jawabin gwamna, ka san ajiya an jiyo wasu daga ɓangaren waɗanda wannan abin bai musu daɗi ba sun shigar da ƙara kotu, wanda da ƙarshe aka samu umarni na kotun.
Wato kana nufin sarkin dawaki Babba Aminu Babba Dan Agundi, wanda shine ya shigar da wannan ƙara.
To Aminu, ka san shi wancan alkali da ya ba da wannan court order, kusan rahotanni sun bayyana cewa ma baya Najeriya, yana Amurka, amma gwamna a yau ɗin nan a lokacin da yake jawabi, a lokacin da yake mika takarda ta tabbatar da Sarki Sunusi a matsayin sarkin Kano na 14, ya yi tambi da kuma ƙarin bayani dangane da wancan batu na court order.
Doka ta ba ku dama kun yi abin da ya kamata. Doka ta ba wa gwamna dama ya yi abin da ya kamata. Doka ta zauna a jihar Kano daren daren da haka muna gode wa al'ummar jihar Kano. A jawabina na yi wa mai martaba murna, kuma gaba ɗaya ma a maimakon gwamnati da al'ummar jihar Kano mun masa marhaba, mun yi masa addu'a. Kuma abin da nake so mutane su sani, dan na karanta jiya wani yana magana, wannan abin da muka yi ba fa sabon abu ba ne. Sha muka yi mun rushe wancan doka tsohuwa, mun dawo da wancan wacce aka san ta iyaye da kakanni. Me matsala nan? Idan ka rushe doka, to duk wanda abin ya shafa ya ci. Haka kuma in ka dawo da tsohuwa, to duk wanda abin ya shafa ya dawo.
Naɗa mai martaba Sanusi Lamido Aminu Sanusi a matsayin sabon sarki. Ai ba sabon sarki ba ne. Ai kujerarsa ce da ya tafi na wucin gadi ya bari a dawo.
Kalaman gwamnan Kano kenan Abba Kabir Yusuf yayin mika takardar tabbatar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano. Sai dai kuma Ahmad, kasan wasu na ganin cewa akwai tasirin jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wajen sake dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarautar jihar Kano, wanda kuma aka jiyo shi wato a hirar da ya da gidan rediyon BBC yana musanta wannan batu.
Kuma Aminu, ka san da yake tun ma gabanin wannan lokaci, a lokacin da aka hira da shi tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, an tambaye shi ra'ayinsa dangane da batu na masarautu a Kano, inda yake bayyana cewa shi ba shi da wani abu da zai ce, kuma yake bayyana cewa ma lokaci ne zai bayyanar da abin da zai faru dangane da waɗannan masarautu. Kuma kusan kaga a yanzu ya fito ya bayyana cewa shi ba ma shi da masaniya kuma ba shi da alaka da wannan mataki da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka.
Abin da ka gani ni ma shi na gani, man na sa rai goben Allah ya yarda zan je Kanan, kuma zan yi magana da su wasu daga cikin 'yan majalisar, musamman shi spika da shi gwamna, mu ji yadda abubuwan suke.
Amma wasu da yawa na ganin babban abu irin wannan a Kano ba zai faru ba sai da sanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na jagoran gwamnatin. Wannan ai sai mutane su yi mamaki idan sun ji ka faɗi wannan magana.
Yi mana, sai su yi mamaki, amma kar ka manta Rabi'u Kwankwaso ya ƙona hannunsa akan in ce ga yadda za a yi.
Dama Sanata Kwankwaso, lokacin da aka karɓi wannan mulki, an taɓa yi maka tambaya dangane da wannan batu, kuma ka ba da ansa cewa idan an zo za a duba kuma za a tantance a ga matakin da za a ɗauka. To amma Kanawa da yawa a yau na cewa kamar wannan mataki da aka ɗauka gwara kawai a manta da shi a tafi gaba, saboda dawo da batu irin wannan zai iya jawo ƙiyayya ko kuma rarrabuwar kawuna a tsakanin mutane.
To wace ƙiyayya? Ai ban ce za a yi hagu ko za a yi dama ba, cewa ne za a duba, kuma gashi sun duba. In na je zan ji me ya faru.
A baya, musamman lokacin da aka shi tsohon gwamna Abdullahi Ganduje ya ɗauki matakin kawo waɗannan sabbin masarautu, ka fito sosai ka soki abin kuma ka nuna cewa bai dace ba. A yanzu da aka rushe su, ai a iya cewa kamar Sanata Kwankwaso ya ji daɗi daga yadda yake kallon abin a gefe daga gefe. Ka iya cewa ka ji daɗi da matakin da shi gwamna Abba Kabir ya ɗauka?
Mu da ba abin da muke gaya musu shine ku je ku duba abin nan, an yi shi ne bisa ga son zuciya ko an yi shi ne tsakani da Allah zai taimaki Kano.
Al'amarin sarauta yanzu a Kano kamar ya zama na zaɓaɓɓun shugabanni. To tenuwa wannan, idan aka zaɓi wannan shugaba zai zo da nashi, wannan zai tafi shi ma ɗaya zai zo da nashi, kuma suna gani kamar akwai fa hatsari a irin tafiyar da ake a yanzu. Kai wani hange kake yi?
Gaskiya wanda suke ganin wannan kamar suna da gaskiya, amma su waye suka fara?
Amma kuma kafin mu bar wannan batu, akwai Sani Garka Ɗanbatta, sarkin yaƙin jam'iyyar APC na yankin Santoriya ta Arewa, wanda ya shigo yake yabo ga gwamna Abba Kabir Yusuf bisa sake dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar mulkinsa.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC, dama abin da babbai hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Irin wannan nake gudu. Lokacin da za a kori Sunusi Lamido Sunusi, na ce to me laifinsa? A'a, laifinsa dan me zai ce wanda ya ci zaɓe a bahi? To wannan laifi ne? Ai Allah ma taye ka faɗi gaskiya ko akan kanka ne ba ka da gaskiya ka faɗi. Kuma ka faɗi gaskiya ko akan uwa da uba ne. Kuma ka faɗi gaskiya ko shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ka faɗi gaskiya ko akan mai mulki ne ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya ko akan mai kuɗi ne. Ka faɗi gaskiya in ji Allah ko akan fakiri ne. Kuma Sunusi Lamido Sunusi malami ne, ya faɗi gaskiya, wanda ya ci zaɓe a bahi. Akan wannan kawai masarautarsa aka kasa ta biyar, aka ebe huɗu, aka daka wawa akan guda huɗu, aka bai wa'yansu. To haƙuri gahiye magani. Don haka da wannan nake godewa majalisa ta jihar Kano da ta yi gyara a masarautu. Ta ga wannan magana da mai martaba tsohon sarki ya faɗi ba laifi ba ne. Sannan kuma da wannan nake komawa ƙaramar hukuma ta Ɗanbatta, domin akan wannan ne wannan darmarwan. Sannan aka ce hakimin Ɗanbatta Mutar Adananu, saboda ya ce yana goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi, shi ma wai an tuɓe shi. To mai laifin me yayi? To gahi yanzu Allah ya sa majalisa ta ce masarauta ta koma yanda take, wanda yake hakimi ya koma hakimi, wanda yake dagaci ya koma dagaci. To wannan abin da majalisa ta yi, mu mutanen Ɗanbatta muna godiya. Abin da gwamna ya, mutanen Ɗanbatta muna godiya. Rana ta da gobe saurin zuwa, yanda Ganduje ka soke Sarki Sunusi, yanzu gashi Abba ya dawo da shi, alhamdulillah.
Sani Garka Ɗanbatta, wani sai mamaki ya ce 'ya'yan jam'iyyar APC da dama kusan wannan abu bai musu daɗi ba, amma shi gashi ɗan jam'iyyar APC ne kuma ɗan yankin Kano ta Arewa, amma kuma gashi da irin kalaman da ya shigo na san barka ga matakin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauka.
Ka iya cewa Sani Garka Ɗanbatta dama shi baya azumin siyasa, kuma tun ba yanzu ba ya daɗe yana ci nuna wato cewa jam'iyyar APC ta yi kuskure, kuma wannan kuskuren da ta yi shine yasa ta gaza yin nasara a zaɓen gwamna na shekarar 2019. Shi ma Ibrahim Arage ya shigo, wanda ka san mutum ne da koyaushe yake ɗan kafiya, ya ce shi fa ba zai canja jam'iyya ba, yana nan zama daram.
Anna Abba Kabir yana san zaman lafiya a jihar Kano. Wai aka cire taratuna, wai ana cire sarakuna yadda ka san dukiya hakin Karaye, hakin Bici, hakin Gaya, hakin Rano, yadda ka san dukiya na ji ban ji daɗi ba wallahi tallahi. Wai aka dawo da sarki, wai su waye wanda suke ta sarki wanda aka dawo Sunusi Lamido, aka ce sauran sarautar sarki Karaye ma ya ce duk bare bi su ba, a ta sun Bici duk ba za su bi su ba. A ƙarƙashin waɗannan sun fitar Sunusi, sun fitar Aminu Ado, sun fitar shi. Yanzu ka san ƙonar sa a ce na gaya maka gwamna ya sani, amma sauran 'yan majalisu sun gama kulle-kulle, sun gama kulle-kulle a gidan gwamnati. Kai kuma na Kwargware a ƙauyen Rogo kace, ba ma can wani gari kace, mun can kayan gwari ta mutu fa a yanta.
Ai ana ta murna cewa an dawo da tsohon sarkin Kano wanda kuka kora a zamanin gwamnatin ku. Anya kuwa za a yadda da waɗannan kalamai naka?
Ni na gaya maka sauran ɗan majalisu na jihar Kano na ANPP duk ba za su koyan bayan ɗan majalisu ba. Na gaya maka wannan na Kwargwaron na ɗan ƙauye Rogo ne ko wata bari ko aina ne. Na kuma faɗa, na gaya maka wallahi da Allah sai an ƙidika da kowane majalisa ma faɗa sai an ƙidika wanda nake ƙona Aminu Ado shine na wani gaya.
To yanzu an sauke kuma an ce Muhammadu Sanusi ne na biyu, garin zaka bari ko ko zaka biyayya?
Ni na gaya maka duk inda sun Aminu Ado sai na bi shi, duk inda yake kabata kabata wallahi na bi shi. Kuma na gaya maka Abba Kabir ka gama shekara 4 ka sauka ka handin ƙofar Sanata Barau Jibrin. Barau ya bar yan takarar gwamna. Na gaya maka ka sani cewa na biyu na gaya maka ba ruwa a jihar Kano, mun san komai, ana kwashi ruwa a cikin gidan gwamnati, ana ibi ruwa. Kuma muna nan tare da APC ba gudu. Kuma na gaya maka ina neman ayin da faru mu dan ma ba amana, ina neman ta ido a rufe.
Ibrahim Aragetsa kenan daga jam'iyyar APC. To shi ma dai Awwal Yalo mai mai ya shigo, inda yake kalubalantar matakin rushe masarautu guda biyar da aka yi a jihar Kano.
Wato abin da yake tafa da ni shine, wato ya tabbata cewa waɗannan 'yan majalisu na jihar Kano, wato ya tabbata cewar sun zama 'yan amshin shata, sannan kuma sun zama cewar ba su je da ƙudurin da za su iya wa al'ummar jihar Kano wani abu ba in banda abin da ya shafi mara amfani ga al'ummar jihar Kano. Domin wannan abu da suka yi na ƙuduri da suka shigar kuma suka yi shi a lokaci guda, aka zo aka kaddamar aka rushe a majalisun sarakuna da muke da su guda biyar a jihar Kano masu albarka, sannan kuma aka zo aka ba da dama suka tura wa gwamna, gwamna a rana ɗaya a wannan rana ya sanya hannu ya tabbatar da cewar ya dawo da wani tsohon sarki da aka cire a baya. To ya tabbata cewar ba su da ƙudurin taimakawa al'ummar jihar Kano domin ciyar da jihar Kano gaba.
To amma wasu suna ganin cewa al'ummar Kano sun yi amanna da wannan mataki na majalisa har zuwa ga gwamnan Kano. Anya baka gani ko hakan da aka yi ci gaba ne ga Kanan?
In dai ɗan jihar Kano ne Hausawa, in dai haifaffen jihar Kano ne, babu wanda yake farin ciki da rusa wannan majalisar sarakunan da aka yi guda biyar masu albarka. Ina tabbatar maka da cewar maimakon su tsaya tsayin daka su taimaki harkar lafiya, kaga kenan maganar matsala da ake fama da ita ta lafiya a jihar Kano, inda zaka je asibitocinmu ka tarar babu magani, babu kulawa ta musamman ga marasa lafiya. Ka je ainihin ainihin harkar ruwan sha ɗin nan, kaga babu kulawa akan harkar ruwan sha, ana fama da matsanancin harkar ruwan sha a jihar Kano. Ka je sauran sassan bukatun al'umma, kaga inda ake kokawa, ka je kasuwanninmu, kaga yadda ake fama da matsala, ka je ainihin hanyoyin da muke da su na ƙauyukanmu, kaga inda ake fama da matsaloli, kaga sun kasa shawo kan wannan matsalolin a kwana ɗaya. Amma rusa sarakuna an yi shi a cikin awa ɗaya, an rushe su, sannan an naɗa sarki duka a cikin awa ɗaya. To wannan ya tabbata cewar ba su da nufin su kyautata wa al'ummar jihar Kano, sannan kuma sun je wannan majalisun ne ba su da ajanda. Saboda haka al'ummar jihar Kano kuna kallon su, idan lokaci ya yi kowanne ku yanke masa hukunci da ƙuri'a.
Da kalaman nasa bari mu je ga batun siyasar jihar Imo, inda kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Hope Uzodinma, wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka yi a watan Nuwamba da ya gabata.
Kusan shine abin da al'ummar jihar da ma shi kansa gwamnan suke dako su kuma ji me zai faru dangane da wannan hukunci. Kuma sai gashi wannan hukunci zaka iya cewa tabbas gwamna Hope Uzodinma da shi da al'ummar jiharsa da suke goyon bayansa dole wannan hukunci ya musu daɗi.
Wanda ke kalubalantar nasarar ta gwamna Hope Uzodinma sai dai ya garzaya kotun koli, duba da cewa a kotun sauraron korafe-korafen zaɓen bai yi nasara ba. Ya kamata mu leƙa batun babbar kotun tarayya wacce ta ba da umarnin ƙwace gidaje da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 830 daga hannun tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, wanda kuma in baka manta ba hukumar EFCC ce ta gurfanar da shi a gaban kotu, ko mu ce ta sake gurfanar da shi a gaban kotu kan wasu zarge-zarge har guda 26 na almundahana kuɗi da zamba.
Kasan da yake Aminu, batun Emefiele fa abu ne wanda lokacin da aka fara shigar da shi ƙara kotu al'ummar ƙasar nan kusan abin ya yi musu daɗi, amma kaga a yanzu wani mataki ya sake biyuwa na daban. To tabbas na san 'yan Najeriya kila wasu za su yi farin ciki dangane da wannan abu da yake wakana da Emefiele.
Wato za ka iya cewa wasu za su ga cewa kamar irin yanayin da al'ummar ƙasa suka shiga a baya da aka dinga zargin cewa akwai sa hannunsa, za a iya cewa wannan wata sakayya ce yake gani dangane da abubuwan da ya shuka a baya.
Ba mamaki hakan ya iya faruwa, domin ko a wancan lokaci Aminu, al'ummar ƙasar nan fa sun shiga irin wani yanayi wanda suke kallon wannan tasiri fito da batu na sauyin takardun kuɗaɗe ya jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali.
Wannan da yana da alaƙa da yadda aka sha zargin jam'iyyar APC, musamman ma a wancan lokaci ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da fito da wasu tsare-tsare wanda suka jefa talakawa cikin mawuyacin hali. Sai dai kuma ka iya cewa a wannan lokacin ma, kamar a ra'ayin irin su Aminu Gurgu mai fulo ɗan jam'iyyar PDP, na ganin cewa har yanzu bata sauya zani ba, domin ko al'ummar ƙasa na ci gaba da kokawa kan irin tsare-tsare da manufofi na jam'iyyar APC.
Tuni muka gaya muku jam'iyyar APC na tabbatar muku da sama da ƙasan mu nan jihar Kano. Wannan gwamnatin makafin ba alheri ba ne. Yanzu ka duba bala'i da tashin hankali da ake ciki. Yau masaran nan, masara ₦1,800, dawa ₦1,750. Mai gari yawa yau shinkafa mai tsakuwa ta gagari talaka. Kuka ka jawo kanku da kanku.
Wannan fa abin sun ce fa ba wai a iya wannan ƙasa ne ya taƙaita ba. An ce a duk duniya ma ana fama da irin wannan matsaloli na taɓarɓarewar tattali.
Za Allah ka ba su da propaganda, da propaganda suka hau da kuma haka sauka. Yanzu yau ɗan Najeriya ne fa yake gudu ake tafiya Nijar. Nijar mulkin me ake ba soja ba. Yau ɗan Najeriya yake tafiya Burkina Faso, yake tafiya Chad, yake tafiya Alger. Alger gidan kuɗi, gidan adalci. Me gwamnatin APC za ta ga al'umma yau zaman lafiyar nan? Ina tabbatar maka insecurity wadda aka ƙwace gwamnati a hannuna ya gagari ɗan zane mai wuyar ɗaurawa. Je ka Katsina, je ka Kaduna, je ka Zamfara, je ka Sokoto, je ka Naija. Alhaji yau in za ka yi noma da damunan nan ta taho, ina tabbatar masu za su ce ga abin da za ka biya. Yau mai noma buhu 10,000, ina tabbatar ma buhu ɗaya ma bai isa ya noma ba. Mai gwamnatin APC da mai girma shugaban ƙasa da kuka da nace masa za ku faɗa mutane.
Wai ka manta kuma a lokacin ku sun faɗi cewar matsalolin tsaron sun kai ta'azzarar da Irin waɗannan abubuwan duk da kake faɗa an sha fama da su, zuwansu ne ma aka ce wai an samu sauƙi.
To shi kenan, da kai da muka yi musu a tsamiya, da kai da muka yi musu a teburin mai shayi cewar PDP ba adala ba ce, PDP ɓarauniya ce, PDP ta kashe al'umma, PDP ta sace dukiyar ƙasa. Yau da kankin kansu, in banda Ubangijin Musa da Haruna, wa zai wanke gwamnatin jam'iyyar PDP wadda ina tabbatar ma ta ci tiriliyan 9, wannan ta ci ma tiriliyan 100 da in kai? Yau mai girma shugaban ƙasa a hawa shekara ɗaya ya ci ma sama da dala miliyan 220. Me za su ga mutane? Ba su da baki. Haka sako wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani, Alaji. Yau da ta sa su a cikin ha'ila ha'ula'i da bala'i da tashin hankali. Yau wannan gwamnatin ana zargin ta ba koko ta dambaza bayan hana kuɗin local government, bayan hana kuɗin ma'aikaci, bayan hana duk wani ofisoshi na gwamnati aiki. Nairar Najeriya biliyan 2 da miliyan 600 gwari-gwari saboda ɗan ƙauye ɗan uwana. Nairar Najeriya miliyan 2,600 ba ta sa a lafiya ba, ba ta sa a ilimi ba, wadda yaran nan 'yan makaranta da 'yan mata da yara su suka kawo wannan gwamnatin ta makafi. Yau ta zubar da su, ta kada su. Kuma wannan 50,000 50,000 ɗin da ake bayarwa, ina tabbatar maka da ake ba mata a local government ɗin gwamnan, intelligence report ɗina suka ce naira 50,000 da ake bayarwa, naira 20,000 ake bai mace, a dawo da 30 'yan jam'iyya su karɓa.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan na jam'iyyar PDP, wanda ya shigo yana kalubalantar salon mulkin jam'iyyar APC har ma da yanda jam'iyyar NNPP ke mulki a jihar Kano.
To Aminu, kusan daga haka zan iya cewa na barka da masu sauraro.
To masu sauraro, duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin Ahmad Hamisu Gwale da muka gabatar da shirin tare, Fatima Muhammad Aliyu, Ibrahim Hassan Hausawa, Amar Wakili Shanono, Aminu Abdullahi Ibrahim da na gabatar da shirin nake fatan alheri da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.